To Hausa Fulani sun samu kansu akan wasu mas'aloli kamar haka, wadda wannan mas'ala ɗin dukkansu mas'ala ne na 'yan jahannama, Allah ya tsare mu. Ya so tari zaka ji ana cewa waɗannan ɗabi'u suna jikin Hausa Fulani, kuma waɗannan ɗabi'un gabaki ɗaya kakaf sun yi daidai da haramcin Ƙur'ani, sun yi daidai da haramcin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mishkilan Hausa Fulani ga su kamar haka. Na farko, jahilci. Jahilci. Hausa Fulani depot ne na jahilci, ko mazanmu, ko matanmu, ko yaranmu, ko manyanmu, jahilci. Wadda kuma jahilci da ka ganta cuta ce babba. In dai aka samu mutum jahili, to yana da babban cuta. Me yasa dabba ta zama dabba? Saboda rashin hankali, jahilci. Ina fata mun fahimta. To a cikin ɗan adam akwai wanda zaka samu in ya kwaɓa maka wani abu sai ka gwammaci ka rayu da tinkiya akan ka rayu da shi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? A cikin mata akwai wanda idan ka aure ta ka zauna tare da ita, wallahi sai ka rasa me yasa ka aure ta, saboda jahilci. Idan ta zo ta shirga maka wani kwaɓa da jahilci da dabbanci, wallahi sai ka gwammaci da akuya ka aura. Ina fata mun fahimta. Saboda me yasa? Jahilci. In ka lura da irin rayuwar da Hausa Fulani suke yi, tabbas rayuwa ce ta jahilci, wauta, dabbanci shine abin da ake fama da shi. Kuma a Ƙur'ani Allah Ta'ala ya yi gargaɗi dangane da jahilci. Ku duba kissan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya ce, "A'udhu billahi an akuna minal jahilin." Haka ne? Ya ce, "Allah, na tsine tsarinka ka kare ni in zama cikin jahilai." Ya sake faɗa, "Innakum qauman tajhalun." Ku mutane ne waɗanda kuke jahilai. Kaga kalman jahilci mummunan abu ne. Allah ya tsare mu da shi. Sannan daga cikin illan Hausa Fulani wanda muke fama da shi shine mugun hali, shine mugunta. Duk abin da nake faɗan nan, ka je ka bincika da ka samu muna da wannan. Kafin in zo kan na biyun, muguntan, jahilci ta sa in kai wa'azi ba sosai ake fahimtanka ba. Gashi abu ne zai amfanar da kai a matsayinka na Hausa Fulani, yana da wuyan karɓa. Bahaushe, Bafulatani, wuyan karɓan gaskiya. Za ka buga, ka buga, ka buga, ya san fa abin alheri ce, ya san kuma Allah ne ya faɗa, ya san fa gaskiya ake gaya masa, amma ba zai taɓa karɓa ba. Ba zai taɓa karɓa ba saboda jahilci. Kuma jahilci cuta ce. Wuyan karɓan gaskiya yana tare da Hausa Fulani. Kayi kayi, ko a Makka ne ko a Madina, in ka je ka ga mutane suna kuskure, in ka ga mutum ya karɓa da wuri, ba ɗan kewayenmu ba ne. Amma in muddin Hausa Fulani ne, za ka jima kana yi kuma wallahi ba zai karɓa ba. Na ga wani yana shashafa a Madina, na ga a wajen gidan tarihi ƙarƙashin masallacin Manzala sallam, in ka danna lifta da ta kai ka wajen tarihi. A wajen akwai wani waje da aka sassaka abubuwa na tarihi, akwai wasiƙun manzon Allah da ya turawa su Hirakalu, su ga sunan su Najashi, dukkan letan gashi a wajen kwafin su. Sai je yana goga, yana goga a fuskansa, ya shafa ya goga a fuskansa, ya shafa ya goga a fuskansa. To na zata irin ɗan Sudan ɗin nan ne, baƙaƙe ne su ma. Sai na samu dama na je na same shi, sai nake ƙalubalantansa, sai na gama baya jin Hausa ma, da wata zabgegiyan calbi haka, ashe ɗan Kano ne wawa. To shikenan sai na ji Hausa a bakinsa, na ce masha Allah. Wallahi ban Allah nan duk nasihar da nake masa gabaki ɗaya bai karɓa ba. Shi dai kawai ya shafa ya goga, ya shafa ya goga. Na ce to in shafan kake yi, ga letan can ƙasa, ga kwalba an saka tana zuƙo maka abun, kana kallonsa a jikin kwalban ne, ba fa letan kake taɓawa ba. Ya ce in dai letan nan na annabi ne a ƙasa, to wallahi ya mulka akwai albarka a ciki. Na ce har ka koma Najeriya ba za ka shafi wannan albarkan ba, ba albarkan da za ka samu, albarka tana cikin biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka aske gemu, ka take wandonka, duk wannan ka ai ka bar babban albarka. Na gaba, Matsalan Hausa Fulani, in gaya muku, ai ko dai ku yi haƙuri. Duk ɗabi'ar mu ne, ko ba ɗabi'ar mu ba ne? Mun ganci, mugunta. Kun san da cewa yanzu da yawan mu ga mu muna tare, amma mugunta muke yi wa junanmu. Kun yarda wannan ko ba ku yarda ba? Da yawan mu muna tare, amma mu mungayen juna da juna ne. Bari in gaya maka, duk ran da ka fito ka ce wa ɗan uwanka, jiya ban ci abinci ba a gidana haka na kwana, na rantsi da Allah abin da zai fara yi kyalkyale da dariya. In bai kyalkyale da dariya a gabanka ba, ka jira bakin hanya, in ya je kan titi, wallahi zai faɗa, zai ce na fa an kwana ba a ci ba jiya da shi da iyalansa. Waye gaya masa? Muna haka ko ba ma yi? Yana faruwa ko bai faruwa? Rashin lafiya, wani in ya ji baka da lafiya, wallahi daɗi zai ji, zai kama hanya ya je. Wani ma in ya ji ka shiga wani bala'i, sai ce bari in yi sauri in je in ga yaya halin da yake ciki, dan gano mana. Wai zai gaya wa ƴan uwansa fa, dan gano mana halin da yake ciki. In ya je leƙa zai ce wai ai ba kyau, ai ba kyau, ai ƙwanjamo ne ma ake zargin ta kama shi. Shi da bakin shi ya kirkiro wannan maganan, kuma shi zai yada, sai ka ji ta fashe a tsakani. Ai wani ka ji abin da yake faruwa, wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, shi kenan a ɓata ka. Mun ganci. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Jira muke yi ƴan uwanmu su shiga mummunan hali mu ji daɗi. To sakamakon haka wasu suna hawan jini ba don komai ba sai don dalilin ƴan uwansu sun ci gaba. Yanzu kun ga duk shugabanninmu nan da muke son mu canja su, da yawansu muna son mu canja su ne saboda sun ja wani namu ya zama PA, ya samu rufin asiri. To sai mu ƙulla gaba da shugaba dan ya ba mu wani SA, dan ya ba mu wani PA, shi yasa muke kinsa, ba don Allah ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To duk majority abin da yake damun mu, mun ganci. Ko mun gancin har wa kanmu. Kai, akwai mutumin da Allah ya yi mishi hali, iyalansa suna jin wuya saboda mugunta. Yana da kuɗin a aljihun shi, amma a gidan shi da a kwana da yunwa saboda mun ganci. Haka ne ko ba haka ba? Yana da shi, amma matansa duk sun rame. Wannan me mugunta wa kanka, wa iyalanka. Mu kanmu muna yin mugunta wa junanmu. Akwai wanda wallahi bayi da lafiya, haka ɗan uwansa ya mutu, ya ba da kuɗi a ɗauki ɗan uwan nan a kai shi asibiti a ƙasar waje, Indiya. Tun lokacin miliyan 1 kuɗi ne, miliyan 1 zai cire. Ana maganan a lokacin kuma ya mallaki abin da ya kai miliyan 50, amma ya ba da miliyan 1 a kai ɗan uwansa waje a masa jinya, har ɗan uwan ya mutu bai iya bayarwa ba. Haka kwana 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 bai iya taimakawa ɗan uwan ba. Mugunta. Muna fama da wannan ko ba mu fama da shi? Wannan duk matsala ne na Hausa Fulani. Kai, daga cikin matsalan Hausa Fulani, barin gaya maka, shine hasada. Me ya hasada? Me hasada? Tamanni zawalun ni'ma an ghairik, shine burin gushewan ni'ima ga waninka. Ka dinga fatan wani ɗan uwanka ya samu alheri ta gushe. Wannan duk ɗabi'ar mu ne. Na rantse da Allah, duk ran da shagonka ta cika, ƴan uwanka da su saka a gaba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Duk ran da shagonka ta cika, Allah ya taimake ka, duk ran da Allah ya taimaki waninmu, to mun dinga takaici kenan, mun dinga baƙin ciki. Yaya za a yi ya rasa? Yaya za a yi kar ya samu? Wannan shine abin da muke fama da shi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kullum idan ɗan uwanmu ya ci gaba, ya samu wani alkhairi, zuciyarmu ba ta da kyau, fata muke yi ya rasa, ya rasa, ya rasa. Mu wasu irin mutane ne jama'a? Hausa Fulani ba mu da daɗi. Mun dinga bin mutanenmu da mugun tsari kenan. Akwai wani almajiri na, Allah ya ƙara masa kariya, wallahi Allah ya sauƙaƙa. Shagonsa ne ta cika. Tun yana da shagon a jikin gefen santaral, har Allah ya zo ya ɗaukaka shi. Tun da ya je Makka, Allah ya ɗaukake shi, ya je Makka ya dawo, sai Allah ya ƙara buɗa masa, ya samu wani ƙarin shagunan a cikin kasuwan.
Ya ɗaukaka, wallahi tallahi sai aka fara bin shi da sharri. Aljani aka tura masa. Duk wanda ya zo sayin kaya a wajensa, in ka zo ka saya gobe ba da ka sake dawowa ba. In ka saya to gobe da ka kau da kanka. Da ƙyar Allah ya taimaka aka warware masa wannan tsafin. Kullum fatanmu a junanmu sharri, sharri. Ba hali mutum ya ci gaba sai an sa shi a gaba. Ba hali mutum ya ci gaba. Zuciyar mu ɗaci, zuciyar mu ɗaci, ƙaiƙayin zuciya, ƙurajen zuciya sai ta taso. Hasada. Wannan ɗabi'ar mu ne, mu mun sani, mun san kanmu. Yau inda zaka je ka ce wai gashi yau Allah ya taimake ka an maka ritaya a wajen, an maka promotion a wajen aiki, na rantse da Allah tun daga cikin gidan ku su da su turbuna fuska su dinga, wani ba zai ci abinci a ranan ba. Da yawan mu wasu suna hawan jini sakamakon takaicin ƴan uwansu sun ci gaba ne. Da yawan mu wasu mu sun kamu da ciwon zuciya sakamakon wasu Allah ya ɗaukaka su a cikin mu. Wani ya je ya kwanta asibiti yana ta faman rashin lafiya, an yi magani bana bara, tun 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 ake ta magani, ruwa ne, magunguna ana ta saya, an gagara gano rashin lafiyarsa. Wallahi ba wani abu ne yake cin zuciyarsa, dan uwansa ne ci gaba. Maganin rashin lafiyarsa guda biyu, guda uku ne. Ko dai dan uwansa nan da ya ci gaba a ce masa, wane kwantar da hankalinka, yanzu fa ya dawo baya, ya rasa abin da ka isa, abin da kake jin haushin nan yanzu ya rasa. Ko kuma a ce masa to ya mutu. Guda nawa kenan? Na uku, ko shi kansa mahasadin ya mutu, ya huta, ba ta da wani magani sai wannan. Domin na gaya muku jahili ne, in ka masa wa'azi ma ba zai karɓa ba. Babban abin da yake damun mu mutanen mu wallahi hasada. Kuma kullum in aka ce maka mutum yana da hasada, na rantse da Allah ya shiga musiba. Akwai wani shekara ina tafiya a moto, sai na kunna gidan rediyo ana tafsiri da azumi, sai na ji Dr. Usman Giyaɗe an rubuto masa tambaya, wani yana cewa a taya shi da jama'a su taya shi da addu'a, yana fama da hasada, Allah ya raba shi da ita. Sai mutane suka yi dariya, sai ya ce ku daina dariya, ba abin dariya ba ne, shi ya san halin da yake ciki. Roƙo yake a raba shi da ita, muguwar abu ce. Allah ma ya ce wa min sharri hasidin, ai mummunan mutum ne ai. Mahasadi ai kansa ne ai. Hasada kansa ne, ba ta warkewa ta daɗi. Duk abin da yake kakkashe mu hasada ne ai. Ba ma son ƴan uwanmu su ci gaba. In ka samu wani alkhairi yanzu ƴan uwanka su saka a gaba. In ka samu appointment a wajen wani aiki, ƴan uwanka su saka a gaba. In mutum ya san ka je kana nema da ka samu, ya je ya sa a hana ka, ya yi maka sharri. Wallahi duk abin da ake fama kenan. Bibiye bibiyan junanmu muke yi da zunzurutun ƙurajen zuciya. Hasada, hasada. In Allah ya taimake ka, ‘yarka ta auri wani mutumin kirki inda za ta je ta huta, nan ma a bi ta da hasada. Nan ma a bi ta da hasada, saboda ta auri wani babban mutum. Ƙurajen zuciya sai ya taso, hasada sai ya shiga ciki. Kullum rayuwar mu hasada muke tafiya da ita. Daga cikin illan da yake damun mu, mu annamimanci. Annamimanci. Menene annamimanci? Ɗaukan magana mummuna, ka kai can, ka ɗauko na can, ka kawo nan. La yadkhulul jannata nammamun. Manzo Allah ya ce annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Annamimanci yayi yawa a tsakaninmu. Da yawan mu mun haɗa wasu da iyayensu suna faɗa. Da yawan mu mun haɗa wani da uwarsa suna faɗa. Da yawan mu mun haɗa wani uwa da ƙani suna faɗa. Dangi faɗa, almajiri da ɗalibi, malami da almajiri, duk an gwara. Kullum idan ka je ka samu jama'an mu sun taru, wallahi munafunci suke, annamimanci suke yi. Kaji wane ya ce kaza, kai ma kaji wane ya ce kaza, ya kwaso na can, an kwaso na nan, kafin ka ce nan da nan an daina magana a tsakani, an daina magana a tsakani. Yanzu ni mutanen da aka haɗa ni faɗa da su, na rantsi ban isan ƙirga su ba. Da yawa da ka ji wani ya bugo min waya ce, malam ina neman afuwarka, wallahi tallahi wane ya haɗa mu da kai. In ce Allah ya yafe mana. Wani gaba da gaba zai zo da kai face to face ya nemi afuwarka. Wani sai ya zo ya zauna kusa da kai sai ya ce, ah, ashe malam haka kake? Sai in ce ya ka tsammane ce ni? Sai ya ce wallahi ni yanda nake samun labarin ka ba haka ba ne. An haɗa ni faɗa da yawa da mutane, an namimanci.
Annamimai, ku ji tsoron Allah. Annamimi, baka samu sana'a ba. Annamimi, ka ji tsoron Allah. Annamimi, baka samu sana'a ba. Annamimi, kai dan wuta ne. Ku daina haɗa mutane da faɗa. Annamimanci. Daga cikin abin da yake damun al'ummanmu, munafunci. Munafunci. Menene munafunci? Two face, double face, fuska biyu. Baka taɓa zama kaifi ɗaya. Da yawan mutanenmu ba kaifi ɗaya suke ba, fuska biyu suke da shi. In ka zo wajen wa'annan da wannan fuskan, in ka ƙare ka je wajen wa'ancan da wancan fuskan. To me yasa mutane suke munafunci? Fuska biyu. Ina tare da kai, to in gaya maka ina tare da kai tsakani da Allah. Ba na tare da kai, in gaya maka ba na tare da kai tsakani da Allah. Wannan shine gaskiya. Amma ina tare da kai a fuska, in na je can in kuma zalunce ka da bakina da halayena, wannan munafunci ne. Da haka Allah ta'ala ya dinga kawa: wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. In sun haɗu da waɗannan muminai sai ce muna tare da ku, mun yi imani. Sai muminai sun sakakkance an yadda da su, su kuma koma wajen mushrikai su ce ai izgili muke musu, ba tare muke ba, muna tare da ku. Ta ina kake to? Ta ina kake? Mutum ne zai zo wajen kai gwada maka yana tare da kai, yana tare da kai, yana tare da kai, amma daga baya kuma sai yana ballewa, sai ka ji ya shirga maka wani makirci a can. Yanzu ni akwai waɗanda sun zo gindina, suna tare da ni, suna kusa da ni. Na rantse maka da Allah, a tarayyansu da ni sai da suka cutar da ni, ban san irin cutarwan ba. Kai, akwai wanda ma a majalisin nan ya tashi farraka mun almajiraina, shi kaɗansa, kuma iyakacin ƙauna ya gwada mu, ni ma na gwada masa. Amma illan da ya haɗa mana anan suna nan da yawa. Akwai mutanen da da yawansu na ƙi sake musu su zo majalisin nan, saboda in sun zo sharri ne, wallahi sharri ne. Kai daga ganin mutum da irin maganganun da kake da shi, kai ka san in ka bashi dama zai maka mummunan illa. Kuma babu mummunan illa kamar mutum ya zo kusa da kai ya shirga maka sharri, dole a ce da gaske ne, saboda an ga alakar ku da shi. Yanzu malancin da in ya mun sharri baka yi saka ce ƙarya bane. Abu Sumayya in ya mun sharri baka yi saka ce ƙarya bane, saboda ana tare. Jamilu in ya mun sharri baka yi saka ce ƙarya bane. Baba Karamba in ya mun sharri baka yi saka ce ƙarya bane. Baban Agaji in ya mun sharri baka yi saka ce ƙarya bane. Malam Almu in ya mun sharri baka yi saka ce ƙarya bane. Misbahu in ya mun sharri baka yi saka ce ƙarya bane. Malam Yahaya, daga sunan almajirai na in ka dinga taro su gabaki ɗaya, su Malam Sani na Santara, su Alhaji Usman, su Malam Walid, ga sunan almajirai na Birjik, in suka mun sharri baka yi saka ce ƙarya bane, saboda suna tare da ni. Za a ce sun fi kowa sani na. To kamar haka ne, babu sharri mummuna kamar sharrin makusancinka. Munafunci mu daina yi, bata da kyau. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari walan tajida lahum nasira, walan tajida lahum nasira. Wannan tsari da muke ciki ba tsari ne mai kyau ba. Muguwar hali muke yi, muguwar hali muke yi, halinmu ba ta da kyau. Munafunci muke yi, hasada muke yi, munganci muke yi, fatan hasada. Abubuwan da muke munana ne. Na rantsi da Allah, in dai waɗannan abubuwan da gaske Allah ya tsine musu albarka, ya ce ƴan wuta ne masu yi, da yawan mu mutanen mu ƴan wuta ne. Ko dai ƙarshen kiyama ta zo, dama ai ba za ta tsaya ba sai akan ashararan mutane. La taqumu sa'a illa ala ashararin nas, illa ala ashararin nas. Kiyama ba za ta tsaya ba sai akan mugan mutane, masharranta. Abu na ƙarshe da zan cike mana da shi shine wata hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani mutum, Aisha ta ce, ya kamo hanya ya faro. Kafin ya zo daga nesa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, muggan maganganu yake faɗa akan wannan mutumin kafin ya zo. Yana ta gargaɗi wa sahabbansa, yana ta gargaɗi wa sahabbansa: ku kiyaye shi, ku kiyaye shi, ku kiyaye shi, masharranci ne, mugun mutum ne, kaza kaza. Manzo Allah yana ta faɗa. To sai daga ƙarshe mutumin da ya zo, sai manzo Allah ya sake masa fuska. Assalamu alaikum, lafiya, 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 lafiya. Sahabbai ma sai suka sake fuska. Sai da aka ƙare, sai mutumin ya tafi. Yana tafiya sai aka ce, ya manzon Allah, in ji Aisha, mutumin nan kafin ya zo ka faɗi alkhairi a kansa, ai sharri a kansa.
Ka kuma hazzara mu, ka mana gargaɗi mu kiyaye shi. Amma da ya zo sai ka canja fuska, sai ka sake masa fuska, kuma aka gaisa aka ƙare. Me yasa haka? Sai manzo Allah ya ce wannan yana daga cikin mutane mafiya sharri wanda mutane suke rabuwa da shi dan tsoron barnarsa. Kama bayyana ya san kai haka din, sai ya sake maka wani mummunan barna. To maganinsa kawai ka nisance shi. Jama'a, akwai su ko babu? Ka sami mutane ma ka ce to ku kiyaye shi a idanunsa, to zai ballo sharrin da ma ba a taɓa samunta ba. Maganinsa, in ka samu makusancinka ka ce to wane kai hankali da shi, gaskiya ba mutumin kirki ba ne. Illan mutanenmu na ƙarshe da nake son in faɗa shi ne rashin sana'a. Duk tsiyarmu nan rashin sana'a ne, rashin sana'a ne. Don ba ka da hanyar samu, ba ka da sisi, ka zauna zaman banza, halin da kake ciki ita kanta sharri ce. Ran da Allah ya yi mu wani alheri, ba abin da zai dame ka sai ɗan uwanka nan da Allah ya masa alheri. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wannan shine matsalan da muke fama da shi. Zaman kashe wando, zaman tsiya. Yanzu in ka tashi da ka wuce, kullun jama'a mu da ka dinga gani akan titi, har kujera da ga an haɗa kuɗi an saya, daga wannan inuwan a koma can inuwan, daga wancan inuwan a koma wancan inuwan. Wannan matan ta wuce a ce matan wani ne, baka ga ta rame ba, ai yana ya saci kuɗin gwamnati ne, yanzu yayi ritaya ba abin da yake yi. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya taimake mu. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، إن من مشاكلنا مشكلاتنا اليوم كثيرة. إن ذلك يؤلمني ويحزنني حزنا شديدا. منها الحسد والحقد والبغض وما إلى ذلك. كل ذلك، كل هؤلاء المذكورات موبقات مهلكات تهلكنا، لا نصير لأجلها إلا إلى النار، إلا إلى النار، لأنها أعمال الجاهلية، وأعمال الجاهلية أعمال أهل النار. لا يليق بجلالنا أن نعمل ذلك، لا يليق بجلالنا أن نوصف بها، لا يليق بجلال هوس فلاني أن يكون صفاتهم ذلك. إن ذلكم لعظيم. ربما نعمل أعمال الجاهلية، لا نحب أنفسنا، وربما نبغض ونحاسد غيرنا. إن ذلك لعظيم وحرام، لا يحبه الله ولا يرضى به ولا يرضى بأهلها، يعني الحاسدين الحاقدين لا يحبهم الله. حرام حرام، فعلينا أن نجتنبها، اجتنابها واجب علينا، لأنها aiki ne wanda take bata da kyau. Mu gyara zuciyarmu, mu gyara halayenmu. Allah ya ƙara wa Malam Sha'aban lafiya, Allah ya ƙara wa Malam Sha'aban lafiya. Allah ka ƙara mana ruwa mai albarka. Ba ku ga Allah ya taimake mu ba, na rantse ko kana so ko baka so, addu'an da na yi na roƙon ruwa akan mimbari Allah ya amsa, har yanzu tunda ruwa ta saki ba ta tsaya ba. Jikan Sheikh Dahiru waliyin Allah. Walau karihal munafiquna. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.